إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. جاء آية قيامنا فإذا نفك في السور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. To hakika kowa yana da nasabarsa, kowa wannan dan wani ne, tun daga shi yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Amma wai nasaba wanda za su dinga yaftakhiruna biha, da za su dinga alfahari da ita, ko ita ce babu. Nan duniya kowa yana alfahari, ni dan gidan suwana ne, mu yan gidan masu kuɗi ne, ko mu yan gidan sarauta ne, ko mu yan gidan malinta ne, ko mu yan gidan yan gidan dai kowa. Da kuma ko duk inda ka zo a ce to kai dan waye ne, da faɗi nasaba ka aji, to ka faɗa. To ranar lahira babban nasabarka aikinka, addininka, imaninka, bin Allahnka, ma'arifanka, wannan shine babban nasaba. Amma hakika suna da nasaba, amma wai ba wata nasaba da zaka zo kai takama da ita a ranar lahira, ka bar aiki, ka bar aiki. Da wata nasaba da za a yi takama da ita a ba aiki da ta annabi ce sallallahu alaihi, amma kaga wa'azi da ya sama ya fara wa'azi tukun duk ga baki ɗaya, cewa in dai dan kowa ya aiki ne ku ku tsaya cewa ku yayana ne, wannan ba zai amfane ku ba duk ga baki ɗaya. Saboda to ko kuma saboda tsoron abin, duk hadisi ya yi bayanin wannan ko. To wannan rana dai wai ma'ana ba abin da zai aiki wannan sai ubudiyya mahazan, sai bauta tsantsa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'ana sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai ka zo wa Allah kai bawansa ne tsantsa, bawansa ne. To ita ce dangi za ta yi amfani. To duk wanda suka haɗu cikin Allah, suka yi bauta cikin Allah, suka yi wannan zai musu amfani. Yan uwan addini za su amfani yan uwan addininsu duk gaba ɗaya. Yan uwa na Allah za su amfani yan uwa na Allahnsu, za su amfana ko. To wannan shine abin da ake faɗa. Kuma a rufe suka ce wai idan aka yi busa cikin ƙaho, idan wato aka yi busar rububiyya ta Allah a cikin zuciyar arifi, to shikenan rannan kuma fala an saba, shikenan rububiyya ta yi busa a cikin zuciyar arifi. Ba ma uluhiyya ta asali ma tukun, asalin ma tukun ma, bare kuma tajalliyatu, shauran tarkacen tajalliyatu. Yanzu tajallin rububiyya ne rannan gaba kiɗa, rannan illa zatu fi zati lizzati zatu kawai, daga Allah zuwa Allah cikin Allah kawai a wannan rana. To wannan wanda aka haɗa su a halar aka sha faila aka zai amfani, za su amfani juna duk gaba ɗaya. Amma muhim ma'anar wannan magana, kakkai takama da dangi, abin takama ne, lo wajen takama akwai. Za a ce kaka ce kai dan wane ne ko ka dan gidan wane ne, kai takama. A'a, ba wannan aiki ba na sarari. Wannan takama na takama ta banza, ka ƙi bin addini, ka ƙi bin Allah, ka zo ka samu bayan Allah suna ibada, su ka ce za ka takama da dangi. A'a, da ibada za ka yi takama nan kuma da bin Allah za ka yi takama da kaza, shine ake nufi. Dan bin Allah nan shi zai amfani ranar tashin kiyama. To fa man saqulat mawazinu, duk wanda ma'aunansa suka yi nauyi bil hasanati da kyawawan aiki ko, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rambanta. Allah ya samu daga ciki. Shi dama saban aikin lahira, idan abin yayi nauyi, to kuma ikon Allah in yayi nauyi ƙasa zai yi, amma shi kuma suke lahira in yayi nauyin sama zai yi, kowa ya gani, kowa ya gani.
To duk wanda sikelinsa ya yi nauyi na lada, na kayan aikinsa na lada ko, wannan ya rabanta, Allah isa da mu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'aunansa khaffat ta yi shafal, ba nauyi, kifa ba nauyi, sabida zunubai, sabida zunubai, ikon Allah ita kuma yake ƙasa duk gabaki ɗaya. To faman khaffat mawazin, wanda ma'aunansa suka yi rashin nauyi sabida zunubi da aka sa, lada shine mai alheri mai kyau, zunubi shine banza a lahira. A nan duniya kuma lada alheri shine mara nauyi, zunubi shine mai nauyi. Yanzu mun yi sallah asuba ɗazu, mun yi sallah asuba, amma ba wanda yake jin nauyin sallah asuba da yayi. Tun da aka haife mu ma muke sallah, tun da muka iya sanin abu, tun ana dungura ana ma dariya ko wando babu ko kaza kaza, haka soma abu, amma ba wanda yake jin nauyinta. Amma yanzu akwai wani zunubi da ka yi shi nan da shekara 30 kana nan kana jin nauyinsa, da ka tuna ka ji kunya duk ta kama ka kai karai, shi kana jin nauyinsa, saboda wal amalu salihu yarfa'u, aiki mai kyau Allah ya ɗauke shi, ba ka jin sa. Ba mu ji sallar mu ta asuba ta ɗazu ba, a Ramadanan da muka yi mun gode wa Allah wajen 23 ko da ba ma jin nauyin su, ba mu ji ba. Wanda kullum kuma kafin a sha ruwa sai ka kai da ƙyar da shazar mazar za a kai daban daban, amma kuma da kashi kenan, da an sha ruwa kuma kenan ka manta wai ina yake ma. Shi za ga bayan Allah suna cewa su ba su yi wani aiki ba ma, dan suna bayan Allah ya su ƙarya. A'a, ba ƙarya suka yi ba, ba sa jin aikin ne, ba su ji shi ba, an ɗaga shi, wai saboda ma an ɗaga shi sai su gama kamar ba su yi ba. Amma dai ko shekara mutum nawa ya wani laifi, laifin nan yana nan a zuciyarsa, yana tuna shi, kuma duk in ya tuna sai ya ji nauyinsa duk ga kaga sabanin duniya kenan. To kuma lahira shi laifin ne yanda yake da nauyi a nan duniya kuma banza a lahira kuma ba shi da nauyi. Alherin da muke jin sa kamar ba shi da nauyin a nan kuma shine yake da nauyi shi kuma a can lahira duk gaba ɗaya. To wa'anda wato munanan ayyukansu ko suka yi shafal ba su yi nauyi ba ko, fa ulaika allazina kasuru anfusahum, wannan su ne suka tabar da kansu ko fi jahannama, kuma za su dawwama a cikin, za su shiga cikin wuta, khaliduna, masu dawwama a ciki.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Wutar da za su shiga su ne masu wannan aiki mara kyau ko, ta haruku wujuhahum, wutar za ta ƙone fuskokinsu, annaru, ita wutar za ta ƙone fuskokinsu, wa hum fiha khaliduna, ga su ga yau a cikin wutan nan. A'udhu billahi, idan mutum gobara ta kama shi, a iya gobara sai kaga ta canja ma halitta, a ce wallahi da kyakkyawa ne amma wallahi gobara aka yi, duk fatocin sun tauye ko kaza. To su ma 'yan wuta haka wutar za ta mai da su ga yau, fatan baki ta sama, a azanallahu a jarana, za ta janye ta kawo ƙeya. Fatan baki ta sama za ta janye ta kawo ƙeya, fatan baki ta ƙasa kuma za ta zagwanye ta zo har cibiya. Ai wannan gayo din ma har ya fi ƙarfin ma yadda aka sani duk kenan. To haƙora da komai da jiki duk gashi nan a waje, shine ma'anar kalihuna ɗin ko. Shammara, wato za ta janye shi fahuhum, wato dumbarun bakinsu, leɓɓansu, al'uliya, leɓe na sama, wasu fula, za ta ja leɓe na ƙasa kuma ya ƙasa, an asnanihim, ta bar haƙoransu ga yau ga suna a waje, shine kalihuna ɗin ai. To ta nan sama za su je haƙƙeya, na ƙasa kuma za ta zo har cibiya.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Sai masu tsaron wutar sai Maliku sai ya ce musu, alam takuna, da izinin Allah, wannan magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, amma a harshen shi Maliku, wai alam takun ayati, ayoyi na min alquran, da Qur'ani bata kasance ba ne, tutula alaikum, ana karanta ta a gare ku, tukawwafuna biha, ana ba ku tsoro, tukawwafuna biha, ana ba ku tsoro da ita, tukawwafuna biha, ana ba ku tsoro da ita, ko ku kuna ba kan, ana ba ku tsoro da ita, fa kuntum biha tukazzibuna, kuka zamanto kuna ƙaryatawa da ita. Sababu hazal azabi, sababin wannan azaba da aka jin faɗa ɗin nan, Kaunuhum kanu yukazzibuna alqur'ana, dalili sun kasance suna ƙaryata Qur'ani inda ma yuqra'u alaihi, lokacin da aka karanta musu ce ƙarya ne su karanta, to wannan ga azaba da za ta same su. To me suka ce?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Qalu, sai suka ce rabbana, Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, tsiyanmu ta lahira ce ta yi rinjaye a kanmu. Haka Allah ya rubuta, dama matsiyata ne na lahira, to tsiyan nan ta lahira ce ta yi rinjaye a kansu. Ai shaqawatuna, ai tsiyanmu ta lahira, su'ul aqibati, mummunan ƙarshe, to ita ce ta rigaya. Wa kunna qauman dalina, muka zamanto mutane batattu, anil hidayati, gabarin shiriya.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
To Ubangijinmu, rabbana, to Ubangiji, akhrijna minha, fitar da mu daga cikin wutar, minan nari. Kuma yanzu an yi ladabi, kuma Allah ma ka ji kiran da ake masa ma kira ne na ladabi, Ubangijinmu uba. To da dai a gidan takalifi, nan duniya shine gidan takalifi, da dai a gidan takalifi kayi, ba sai kuma hukunci ya zo ba sannan mutum kuma ya haka, nan ne gidan takalifi. To ya dace ba aji rabbana akhrijna minha, Allah ka fitar da mu, minan nar, daga cikin wutar. Fa in udna, in ka mai da mu duniya, ko fa in udna, in muka koma ilal mukhalafati, zuwa saba wannan ko, fa inna zalimuna, ai mun cika azzalimai. Yanzu dai a yafa wannan, to a mai da mu, lalle za mu yi aiki mai kyau. In ku aka mai da mu a ce mu koma wato cikin wannan laifin kuma, ai yanzu mun zama azzalimai. Ya kuluna haza, za su dinga faɗar wannan kalma muddata umrud duniya, ƙididdigar kwanakin duniya, marrataini, a buga sau biyu. Haka za su ta faɗa wannan, ko kallon su ba za a yi ba har adadin kwanakin duniya. Wa umrud duniya, kwanakin duniya, ikhtalafu fi, sun yi saɓani su malamai a cikinsa. Ƙila aka ce 7000, shekara 7,000 ne, saboda taurarin nan kawakibu sayyara ɗin nan su bakwai ne: Mushtari, Zuhal, Murrih, Shamsu, Qamar, Zuhal, Murrihu, Udaridu, su bakwai ɗin nan ko? Yawwa, Shamsu, Qamaru, Murrih, Udaridu, Zuhal da abu, su bakwai ne dai. To adadin, saboda wannan taurari guda bakwai ɗin nan, kila duniya shekara 7,000 duniya za ta. To har yau tun daga aiko Adamu har yau bata karasa 7,000 ɗin nan ba. Yanzu sai an yi shekara 500 bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ta cika shekara 7,000. Yanzu tsakaninmu da yanzu muna hijira 1442. Kaga shaura shekara 60 da nawa, shaura shekara 58 ta cika shekara 5,000, 7,000. Shi kenan ya ta tashi. Kowa ya sauri ya wani, kowa ya zama ɗinke sauri ya shaura shekara 58, shi kenan ta gama, an naɗe. Haka Suyuɗi ya tafi. Dan shauran malamai, Suyuɗi ne mai wannan hasken ma kaɗai, amma shauran malamai duk kafin 1000 ta ce suka hijira tana 1000, shikenan an gama, duniya ta tashi. Duniya ta, Suyuɗi ne ya fita cewa ai za ta kai 1500 saboda kaza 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 kaza. To ilimi yana wajen Allah, ilimi yana wajen Allah. Amma fa duk alamu da duk abubuwan da yake faɗa, kai ka san an zo gargara. Duk alamu a ce duk abin da za su tashi da shi gashi na an tanada, duk nukiliyoyi, duk wane ne, duk gashi na an tanada. A shana guda ɗaya za ka jefa wa ma'aikatan nukiliya ɗin nan gaba ɗaya yankin ya tashi gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. To an tanadi irin wannan ba adadi. Ga wani makami ma da suka yi ma shi kuma ba ma muta, shi ba ruwansa ma da ɗan adam, shi ba, shi kuma aka jefa duk wani technology nan da aka shi kuma zai tsaya. Duk wannan kere-kere da wannan abubuwa, ko bindiga ba ta haru ba, duk komai zai tsaya. Shi kuma suna nan duk sun yi da abubuwa ne dai, sai ka ji abin ma kamar wasa, kuma gaskiya ne. Ga shi na an yi. To ma'ana duk an shirya ga baki ɗaya, ɗan lokaci ne dai kaɗan. To kuma Allah mai iko ne, A sati guda duk ya ƙarar da duniya ma a ciki. Yanzu Ashabul Kahfi ɗin nan da suka shekara 300 da wani, kila an ce a cikin kwana ɗaya Allah ya dunkule shekara 300. Kwana ɗaya ne Allah ya ja shi ya zama shekara 300. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mutum da ya ma'ana ya shirya. To kila su yan wuta ɗin nan za su ta wannan ihun adadin kwanakin duniya shine wato shekara 7,000, shine shekara 7,000 ko? Saboda kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a duniya sab'atu ayyam, duniya kwana bakwai ce kawai dangane da lahira, kwana bakwai ce. To kaga kwana bakwai lahira shine shekara 7,000 namu Nana. Don ko wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin, shekara dubu, shekara dubu, shekara dubu mata udu. To kwana shekara 7,000 kenan. Tunda wannan hadisi Firdausi Dailami ya fitar da shi daga Anas. To shi kuma sai an ga mukaminsa cikin ingantacce ne ko abu. To duniya dai kwana bakwai ce. To wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Duniya sab'atu ayyamin min adama ila yawmina haza, tun daga Annabi Adama har yau maza sab'atu alafi sanati, shekara 7,000 ce ta shige kenan. To in an tafi duniya shekara 7,000 ce za ta yi, to sau 7,000 sau biyu, to yan wuta sai sun yi shekara 14,000 suna faɗar wannan, suna rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimu, suna faɗar wannan, amma ko kallon su ba za a yi ba sai sun shekara 14,000 suna faɗar wannan. Wakila yawwa min adama ila min hadha madha sab'atu alafi sanatin wa umru dunya marratayn idan 14,000, shine shekara 14,000. Wakila kila ku aka ce a'a, duniya shekaru 12,000 za ta yi, adadin burjai kuma adadin jauza'u, sumbula, ga sunan hutu, dalu, azara'u da gasa suna nan dai burjan nan. Ana ce duk a san wa'annan abubuwa, sai an zo karatu mutum ya kirkiri ya dinga kintace. Wallahi abubuwa ne da ya dace da a koma kansu. To duk masu ƙarya sun lalata su, har malamai sun zama suna zargin su. To kuma wa'ansu karatukan duk sai da su. Sai da su. Yanzu a ce ma manzilar wata, manzila 28 nan, me ka sani wani buɗainu da su wane ne da su simaku da su waye, to ina ka san abu. Yanzu a ce ma burje su 14 nan, sun bula dalo ga sunan hutu da kaza kaza. Yanzu a ce ma taurari na yanzu gashi bakwai din ma sai a hankula. Bakwai din ma sai a hankula. Yana duk a koma wa waɗannan abubuwa duk gaba ki ɗaya. To kila kuma shekara 12,000 duniya za ta yi. Kaga yanzu an yi shekara 7,000, ashe da ɗan romo. Ashe da ɗan romo. To amma dai man mata wa ƙarƙamar kiyamatu. Duk wanda ya mutu kam shi kiyamarsa ta tashi. Ko duniya ma ba tashi ba, ran da mutum ya mutu shi tasa ta tashi. Ba ga ba burgewa. Ko kwana nawa za ta yi dai ba burgewa. Kai yanzu kai ne duniyar. Kai ne duniyar, kanka za ka kalla. Dan ran da ka mutu ta tashi. Ko me ake ci a kan ƙasa, ko me ake kai dai an gama. Shikenan. To kila kuma duniya ɗin nan za ta yi kila isna ashara alfan, duniya za ta yi shekara 12,000, umrul duniya, rayuwar duniya. Adadul buruj shine adadin burujai. Wannan abraji burujai ɗin nan su 12 ne. Wasu ma'i zatul buruj. To izan in an ce izan umrul duniya marratai ne, in an buga rayuwar duniya sau biyu shine 24,000, 12 sau biyu, 24,000 kenan. To kila har sai sun za su ta wannan ihun har shekara 24,000 za su yi, amma ba a kalle su ba. Wakila umru duniya, kila kuma rayuwar duniya 366,000 alfa, shekara 366,000 adadin kwanakin duniya. Kwanakin shekara 300 ne da 66, kwanakin shekara 366. To adadin 300 Da 60 da 66,000, to buga shi sau biyu, buga shi sau biyu. Idan ya kunu adadin umru duniya, sai adadin rayuwar duniya sai ya zamanto, ko in ka buga shi sau biyu sai ya zamanto sabu'u mi'ata alfin, shekara 700,000, sanatan wasu na tani wa salasuna da talatin da 32,000, shekara 732,000. Fa ala kulli taqdirin, a bisa kowane dai kaddara, ko bakwan ko 12 ko 300 da abu, amadun ɗawilin, wannan zamani ne mai tsaho. A ce mutum ya ta wannan, ko awa ɗaya aka baka kana ta faɗan magana, kana ta faɗa, ka ce ai ya wahalar da ni, awa ne ina faɗa kaza, awa ne ina faɗa, bare a ce wa'annan shekaru, Allah ya kiyaye mu. To amadun ɗawilin, wannan zamani ne mai tsaho. Ya kula ahalin nari, yan wuta za su ta faɗan wannan, rabbana akarina min hafa in qulna fa inna zalim, lam yajidu ayya jawabin, ba samu kowane amsa ba, fi tilkal muddati dawilata, a wannan wato zamani mai tsaho. Wa ba'da umrud dunya marrataini, bayan rayuwar duniya sau biyu ɗin nan, ala ayyin min at-taqdirat, a bisa kowanne daga cikin wannan adadai da muka faɗa ɗin nan, ujibu, to sai a amsa musu ga abin da za a ce musu.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Shikenan, ujibu, sai a amsa musu, iksa'u fiha, ku tafi can nesa, ku tafi can. Kalma ce da ake gaya wa kare. Duk abin da a kowane yare in za ka kori kare za ka faɗa, in za ka faɗi kare sa ko yadda dai za, duk abin da za ka faɗa za ka kori kare. Kowace ƙabila kila akwai yadda take faɗa idan za ta, su Laraba dai za su kori kare sa su iksa iksa, to shine za su kori kare in za su kora. To kila mu kuma a Hausa akwai sai an samu kulawa ko kwa su kuma ko abin da sa tafi, ko Hausa ake gaya ma ko, saboda kare suna daga cikin dabba da take fahimtar maganganu, za a ga mai ita yana hira da ita kaman yana ji. To tafi can, to haka za a gaya musu, iksa'u, ku tafi can nesa a wulakance, fiha, ku yi nesa cikin wuta, ai abidu, ku yi nesa finnera a cikin wuta, azilla, kuna kaskantattu. Wai saboda in ka kori sa tinkiyarka ba ka kore ta ne na te nesa ba, kana son ta je kusa da ita. Mai saniya ko ya kore ta yana kusa da ita, mai akuya ko ya kore ta yana kusa da ita, zai zo ya tatsi nono, zai ta. Mai kare fa sai ka ga da duka da jifa na wulakanci, haka za ka ga mai kare ya kori kare da. Amma mai saniya ko mai tinkiya ko mai akuya ko ba za ka ga yayi wa abin a to yanayin da ake korar kare ɗin nan da wulakanci da duka da faɗa, to haka za a gaya musu, iksa fiha, ay abidu fi nari azilla wala tukallimu, kakku magana ba da haza, kakku ƙara cewa komai daga yau, ba ma wanda zai saurare kuma an cusa su can wutan ma, su da kansu ma ba sa jin magana saboda zababbakin wutar, bare kuma wani ya ji abin da suke cewa. Haka da raja'ahum, shikenan sai ƙaunarsu kuma da za su tsira kuma sai ya yanke daga faɗa musu wannan magana.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wai me yasa aka yi musu haka? Duk rahaman nan ta Ubangiji, amma a yi musu haka, ga dalili: ‘yan izgili ne a duniya. Izgili abu ne mara kyau ƙwarai da gaske. Ka zama kai ai baka kunya, kai ai baka tausasa magana, kai kowane wulakanci za ka yi, bari ma ka samu bawan Allah mutumin kirki ka dinga yi wulakanci, kana wulaƙanta shi. To iksa'u tana nan tana jira, a'udhu billahi. Duk maganar da za a yi wa mai irin wannan a ranar lahira, shi ma magana ce ta wula, haka ya saba. Ai za ga an ce ai wani in ka sauƙaƙa ma magana ba zai ba, saboda bai saba ka sauƙaƙa ma magana ba. Yanda yake kwaɓo kaushin magana kan shi ma haka ya saba sai ka yi masa. To yanda suka saba da izgili ɗin, haka su ma za a gaya musu a lahira, iksa fiha. Kila ma ba duk yan wutan da za a gaya musu wannan ba, sai su masu izgili ɗin nan. Kamar ka tambaya me ya kawo wannan abu, a ce a dai rufe ƙofar wutan ma, amma sai da korar kare, sai da korar kare kaza kaza. Sai ce innahu kana fariqun min ibadi, cewa magana yadda take abin da ya dawo, akwai wani jama'a daga bayina, wani ɓangare na jama'a daga cikin bayina, humul muhajiruna, su ne wanda suka yi hijira daga Makka suka zo Madina, talakawan sahabbai.
Ko talakawan muminai duk gaba gida, ko talakawan zawiya, kanka ga mutum talaka ne a zawiya bai iya wani abu, ba shi da ƙarfi, ba shi da kaza kaza, to wajen jarraba ne na Allah wannan. Wajen jarraba sai ya gama kuma da yake Allah ma ya nuna jarraba ne, kuma yana zuwa da fitintunu kala kala duk gaba ɗaya, ga kuma rauni, ga abu dai dan busa a tauna, a dan tauna dai a busa duk gaba ɗaya. To wayannan talakawa na muhajirai, ko humul muhajiruna yaquluna rabbana innahum kana fariqun min ibadi, akwai wa'ansu jama'a daga bayina, yaquluna rabbana amanna faghfir lana. Su yan addu'a ne, yan hadara ne, ibada suke, roƙon Ubangiji suke. Rabbana amanna faghfir lana, ga abin da suke cewa, Ubangiji mun yi imani, wallahi mun yarda da wannan abu, mun yi imani da shi, faghfir lana, ka gafarta mana Ubangiji, warhamna, ka ji kanmu Ubangiji, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen mai jin kai. Masu wannan talaka na masu wannan ai fa shikenan, ku kuma ya kuka yi musu?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Shi kenan fatakatumuhum sukuriyan, ku kuma kuka ɗauke su wajen izgili. Su na Allah, na Allah abin zargi. Na Allah abin zargi. Shi kenan kuka ɗauke su wajen izgili. Kana masakinul muslimina, talakawan musulmai sun kasance, idza talabu Allah tabaraka wa ta'ala, idan suka kira Ubangiji, suka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala, wa talabu rahmatahu, suka nemi rahama Allah, tabhakuna minhu, sai kuka dinga musu dariya. Misali Bilal, irin Bila, wa Suhaibin da Suhaibu, wa Ammarin da Ammaru, wa Salmana da Salmana. Ta sauka dai cikin talakawan sahabbai wannan, saboda kafirai a Maka, wai ji wannan ma, wai shi ma wai ya isa ya je gaban Allah, wai har me Allah zai da wannan, shi ma wai addu'a yake, wai kaza kaza, shi ma ya ka bari manya su zo gaban Allah, manya yake kallo, ba mu ba. Sai kuka dinga musu wulakanci ne, hatta an saukun zikiri, saboda wulakancin da kuke wasu talakawa nan, har sai suka mantar da ku ambatona, da kun zauna ba ku da magana sai tasu. Makirci bokanci mai ya ci boka ake cewa ko? Ku da ya dace ku ambaci Allah, su dai ga can suna ambatan Allah. Shi kenan sai kuka zamanto kowace kuka zauna gulmansu, kowace kuka zauna zaginsu, ko sai suka mantar da ku ambatan Allah, sai bala'in ya dawo kanku. Wannan haɗari ne, ɗan adam ya kula. Ambatan Allah sai fi hirarsa yawa. Wai in ma ta alheri ce, to bare kuma ma ta sharri ce. In ka zauna baka da sai dai ka wane yayi mutumin banza, wane yayi kaza, wane mai kaza. Shi ne yanzu ambatan wane kake, ba ambatan Allah ba. Makina kaza, makina, yanzu shikenan Allah ya baka da ambatan makiyinka, yanzu ya ishe ka tabewa, Allah ya baka da ambatan wannan. Fa an sauku zikiri, sai suka mantar da ku ambatona, fataraktumuhu, kuka ba ambatona ɗin nan, wa kuntum minhu, kun kasance daga mu'minai ɗin nan, tabhakuna, kuna yi musu dariya, kuntum tabhakuna minhu, kun kasance kuna yi musu dariya.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
To inni jazaituhum al-yawma, ni na saka musu a yau, bima sabaru, saboda hakurin da suka, su kuma bayan Allah shi ne a ci gaba da haƙuri, ku ta yi dai. In taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. In kun mana izgili, ranar ramuwa tana yi, ba dai za a je wajen Allah ba, ma'arama. To wanda ya san haka komai ba zai bashi haushi ba, sai ya ta ibadarsa, ya ce ba dai ibada ce ba a so ba, kai ka ƙara. Sun kuyawa gaban Allah ne a so ƙara, zikirin ne ba a so ƙara, ma'arifa ce ba so ƙara, ka yi haƙuri kuma si ta yin abubuwa. Wannan ba magana ba fa wai shaidani ya ta shaidanci kuma an magana ya ce ai in izgili kenan a haɗa a lahira, kai za ka sha wuya a lahira ai ba kaza ka. Ana nufin mumini bayan bawan Allah, bare ma 'yan talakawan nan da ba mai ije musu kuma sai Allah duk gaba gida. To yau na saka musu bima sabaru, da abin da suka yi haƙuri, anna'ima, na ba su ni'ima almuqima madawwami ko alastihza'ikum, a bisa izgilin da kuka yi da su, annahum humul faizuna, yau su ne masu samun babban rabo. Fazu bin na'imul muqim, su suka rabanta da ni'ima madawwamiya ɗin nan, su kuma waɗanda suka yi musu dariyar suka shiga azaba. Kaga ikon Allah, shi maki yana ta ambatan wannan da yake ki ba tare da haƙƙi ba, yana ta ambatansa, yana ta aibata shi, shi kuma yana ta zikirin Allah. Yanzu kai ka yi ta zikirinsa, da kuɗi ya zo ya baka ya ce wane, don Allah daina zikirin Allah ka ambace za kai ɗin banza, kai ɗin wa kai, shi kenan daga Allah kuma ba ko ɗari, ka zama mai zikirinsa.
Shi ko yana ta zikirin Allah. Kai sai ya jawo ma ka shiga wuta, shi sai ya jefa ka wuta. Kai kuma saboda wannan izgilin da kake masa sai ka jefa shi aljanna. Niyyar cutarsa kai ba, amma ikon Allah kai kuma ya ka amfane shi. Shi kuma da kai niyyar cuta din ba da san sa ba da kowa ba, shi kuma ta sababin sa kai kuma ya ka faɗa wuta. A'udhu billahi. Dan haka Shehu Mushekhani radiyallahu anhu, almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, yake faɗa wata waƙa ta isa wa'azi, kamar nan wajen yake waƙewa: hamdan liman shagalana bi dhikri wa ghayruna shagalahum bin nukuri, shagalana anhum bi dhikri rabbina, shagalahum an dhikri rabbihim bina, wallahu qadirun ala an yaj'ala bil aksi za, lakinnahu ma fa'ala, razaqana Allahu dawama dhikrihi wal ishtigala bi imtisali amrihi. Hamdan, godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata liman shagalana bi dhikri, ga wanda ya shagalantar da mu da ambatansa. Allah ya ga dama mu ambace shi, sai muka zama masu ambatansa. Duk abin da kana ka alheri, Allah ya ga dama. Wa gairuna, maƙiyinmu kuwa, shagalahum bin nukuri, shi ko sai ya shagalantar da shi da makirci da zage-zage da bala'i da duk dai ba zancen zikiri, ba zancen, sai dai makirci kala-kala, sai inkari ta kaka za a ce kaza, abu kaza ba zai yi ba, sai zagi, sai haka za ga wa'annan biyu kullum sai a gansu. Wannan ya shagala da ibada, ya shagala da bin Allah, yana ta zikiri, wancan kuma ya shagala da zaginsa, ta kaka za a yi, ai ba zai yiwu ba, ai an ɓaro abu a addini, ai kaza kaza. Shikenan kowa ya kama gabansa. Shagalana anhu, Allah ya shagalantar da mu ga barinsu, bi zikirin rabbina, da ambatan Ubangiji, mun manta da su ma, mun manta da su ma. Shagalahum an zikirin rabbihim bina, su ku Allah ya shagalantar da su da ambatansa da mu. Kaga da mun ka sa su ma, ai bala'i ya faru, mun zama gumaka kenan. Har su suka sa kansu. Wallahu qadiru, Allah mai iko ne ala an yaj'ala bil akasi, Allah mai iko ne ya sa su ne masu zikirin, a'udhu billahi, mu ne masu inkari, su ne masu zikirin, mu ne masu makircin. Allah mai iko ne ya haka, lakinnahu ma fa'ala, sai dai mun gode Allah bai aikata ba, sai ya juya abun. A'a, mu ne masu zikirin, su ne masu inkari, mu ne masu zikirin, su ne masu makircin. Ai an gode Allah ko. To dan haka ba mu da komai sai hamdu wa shukur, sai godiya kawai. Razaqana Allahu dawama zikiri, Allah ya azurta mu dawama cikin ambatansa. Wal ishtigala bimtisali amri, Allah ya azurta mu dawama abin horonsa. Mu yi indimasi a baɗini, mu yi baƙa'i a zahiri, mu yi baƙa'i a zahiri. Ma'arifa ta shafe mu, shari'a ta tabbatar da mu. Haka za siradi kenan ba. Ma'arifa ta shafe mu a zuciya, shari'a ta tabbatar da mu a zahiri. Haka za a yi ta tafiya an mu je mu tarar da Allah kuma duk gaba ke. To mun gode Allah. Kuma kaman kuma a nan a ɓoye kuma muna addu'a kenan, su kuma Allah ya dawwamar da su a cikin zage-zagen nan da makircin nan da kaza kaza ɗin nan ko. To mun gode Allah. To wannan shine abin da wannan aya ta faɗa ɗin nan. To yau na saka musu da haƙurin da suka yi, gashi ma har addu'a suke yi, Allah ya dawwamar da mu duk gaba ki ko. Annahumul faizuna, su ne wanda suka rabanta bin na'imul muqim, da ni'imar nan dawwamammiya. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yawman, wata rana, li Bilalin, ga Bilalu. Su wa'annan talakawan da ake wa izgili ɗin nan, bari ga annabi ma, ƙasaitaccen annabi wanda ba kamansa wajen Allah, amma ga talaka a gabansa aljanna. Irin Annabi Muhammadu a ce Bila yana gabansa aljanna, ai wannan ya isa ka san darajar waɗannan ƴan raunanan da kake rainawa da kaza kaza. To qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa man li Bilal, manzo Allah ya faɗa wata rana ga Bilal: Bilalu, ya kai Bilalu, bima sabaqtani, da me ka riga ni Bila? Sai Rasul, kamar na riga ka ce da kansu jannata, na shiga aljanna, wa ma aqbaltu fi manzilin, ban je wani gida a aljanna ba, wani matsayi, illa wa sami'tu kashkashata kashkataka amami, sai na ji takawa takalminka gabana. Duk makamin da aka na tasan ma aljanna, sai in ji takalminka a gabana. Wai ta kaka ne aka sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma taraktuhu indi bi a'la manzili, wannan kuma wata daraja ce aka ɗora Bilal. A ina Bilal, ina shiga gaban manzon sallallahu alaihi wasallama? Amma kuma talakawan sahabbai ne sun yi haƙuri. Bilal ɗin nan Zafi irin na duwatsun Maka za a fito da shi, a tuɓe shi, a ɗora shi kan duwatsun, a kawo ƙaton dutse a ɗora shi, har sai an ga maiƙon fatan jikinsa a jikin duwatsun. Sai an ga, amma yana ahadu a yayi fana'i a hadara a hadiya ahadu ahadu, bai jin ma wannan zafin, har sai da mai dukan ya gaji. Ikon Allah, sannan kuma sai na Abubakar ya siye shi, ya yanta shi. To shi da ake wannan wulakanci, ka ji girman sa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban je ma wata aljanna ba sai na ji ƙarar takalmin ka Bilal. To wai ta aka riga ni haka bi masa bakatan ƙala, sai ce wallahi rasulullahi ban san wani abu ba, sai dai ma a hadastu qaddu, ban taɓa yin biyan buƙata ba, fitsari ne ko bayan gida ne, ban taɓa dai wani ihdasi kuma abin da zai karya ma alwala, ban taɓa yin wani abu hadasi. Ana cewa akwai babba akwai ƙarami ko, to ban taɓa yin hadasin nan ba, ko saduwa ne ko fitsari ko bayan gida, kila ko hutu ma, ban taɓa yin hadasi ba ko illa wata wadda sai na tashi na je na yi alwala. Mana shi Bilali ɗan dawama ne akan alwala. Dawama akan alwala tana da falala da yawa, ga tsari ga ko da haka ake so ko saduwa kai da iyalinka ba ka iya wanka a wannan lokaci ba saboda akwai dare da yawa. Za ka to tashi ka je ka yi tsarki ka yi alwala saboda tsari sharrin aljanu da kaza, baka san me yake kewayawa a gari a duniya ba. Da ka je ka yi alwala. Alwala tsari ce, ni'ima ce babba alwala. Akwai bayan Allah da ba sa rabuwa da alwala duk gaba gida. To akwai gwarazan da za su ce ba su yi alwala ba, su rabu da alwalarsu ba tun daga asuba har isha, sai dai lokacin sallah ya su kurkure bakin su. To wayannan gwaraza ne, to kuma za ka same su ba su yi abubuwa ba. To muhim dai in mutum ba zai iya wannan ba dai, duk lokaci da alwalar ta karye in yanda Bilal ya faɗa, ya sake wata, ba ya ka matsanta a kanka ba kuma ka riƙe su fitsari, ka riƙe kuma wani rashin lafiya ya zo ya same ka. A'a, duk in ka kama ruwa ya alwala. Wa ma tawadda'atu, to ban yi wata alwala ba kuma in na kama ruwa kaddu da dai illa wa sallaitu raka'atayn, sai na yi sallah nafila raka'a duk lokacin da na yi alwala din. Wannan hadisi suka ce, to shi wannan hadisi kaman ya soke zancen bayan la'asar ba nafila, bayan asuba ba nafila. Aka ce akila mukamin Bilali ne kawai, shi shari'a ta tabbatar akan haka. Amma dai daga bayan asuba har rana ta fito ta ɗan ɗaga ba sallah. Nan ko kayi alwala ba ka yi, sai dai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, shine abu. Haka daga la'asar zuwa rana ta faɗi ba nafila a wannan lokacin, sai dai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai dai in a Maka, sai dai in a haramin Allah kake, to nan kuwa wani irin automatic ɗin wuri ne, wannan ya ba shi da ƙaidi. Wannan waje kowane lokaci kai ɗawafi ka iya nafila. Duk da dai sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya hana yi a dai wa'annan lokutuka, tafi akan wannan cewa ko ka yi ɗawafin bayan la'asar ba ka yi nafila ba, ko ka yi ɗawafin bayan azaba ka nafila ba. Amma wanda suka ɗaura hadisi akan maganganun malamai sun ko ka yi ɗawafi kowane lokaci ne sai ka yi nafilanka. To kila kuma in wannan na shari'a ne, kila in na neman lada ne irin wannan na Bilalu na abu, kila ka iya yi, kila ka iya yi. To duk dai gashi Bilal da yanzu ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan magana. Ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bihi ma ya Bilalu, da wannan ne, da wannan ne, da wannan ne ka riga ni. Duk in ya kama ruwa, hadisi ya zo, hadisul qudusi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya kari alwalarsa ta karye, ma'ana ko hutu ko fitsari ko bayan gida ko saduwa da babban kari din duk gaba gida, to duk wanda alwalarsa ta karye ya tashi ya je ya alwala, ya tashi ya je ya alwala, kai wannan ya girmama ni. Duk wanda ya alwala kuma ya zo ya sallah nafila raka'a biyu, shi ma wannan ya girmama ni. Duk wanda ya sallah nafila raka'a biyu bayan ya yi alwala ya roƙi abin da yake so, wannan ya girmama ni.
To ni kuma in ban biya ma buƙata ba, ni kuma na yi ma jafa'i, ni kuma ba Ubangiji ne mai jafa'i ba. Ni kuma ba Ubangiji ne mai jafa'i ban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan abu yana da wuya, amma lalle shi ma yana daga cikin ismal azum na biyan buƙata. In kana son biyan buƙata, duk in alwalaka ta karye, ya alwala kuma kai sallah nafila raka'a biyu. In lokacin nafila ne, in an tafi a lokaci, in lokacin nafila ne, in ba lokacin nafila ba ne, ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka roki abin da kake so. To in dai kana wannan za ka ga biyan buƙata dai abu. In ba tsoro ba a yi da sanyi mu. Lokacin sanyi shine lokacin wuyarsa duka baki da. Ko ka tayi tsakar dare baccin ga daɗi, ka san kayi alwala yanzu baccin ya tafi, to sannan ne ma biyan buƙata ya fi. Yi alwalan nan ka zo kai sallah nafila raka'a biyu, sannan kai addu'a ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bihima, da wa'annan ne ya Bilal, ai bihima sabaqa ila aljannati. Allahu akbar. Shehu Mushaw dan Shehu Hadi yana kan wannan hadisi. In dai aka yi karin nan sai an yi alwala a ko ina ake, saboda alwala ga jiki har saba yake. Sai an yi alwalan nan a ko ina ake. In lokacin nafilan nan ne kuma sai an yi nafilan nan duk gaba gida, ban da shauran takala, ban da shauran na raka'a 50 ɗin nan da Shehu Ibrahim ya babba su nan, su suna nan kanta ta nafila tsakanin dare da rana, in an hada da farilla da kaza sai an yi 50 ɗin nan, duk suna nan a kanta. Mun yi magana ta a can tafsirin wajen ɗahe ko, to sai an yi ta. Ne mutum ya ba mu albarkar su. Madalla. To bihi ma ya Bilal, da su ne, ai bihi ma sabaka ila aljannati, ai da wa'annan Bilal ya riga aljanna. Wa hadha yadullu, Shehu kenan, wannan yana shiryawa ala annal jinana manazilin, cewa ita ma aljannan masaukai ne kala kala. Kullu amalin, kowane aiki, lahu jannatu, yana da aljannarsa. Wa rasulu sallallahu alaihi yaduru fil jinani, shi kuma Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma automatic ne yana kewaya duk aljannatan, duk aljannatan nasa ne sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ya shiga aljanna yan azumi, aljanna yan sallah, aljanna yan sadaka, aljanna yan haƙuri, aljanna yan, tunda ai kofofi ne, duk ƙofar da ka shiga za ka je gidan da take wannan ƙofa. To kowace aljanna akwai ta aikinsa. Yanzu Bilalu da duk rubaniyar Bilal ya isa ya shiga ƙofar Rasul Muhammadun Rasulullah, bari har ya tsaya a gabansa, ai ya shiga wannan ƙofa ba. Ko wa katiman nabiyyin, ya shiga ƙofar cikamakon annabawa, duk su Nuhu su duk ana ga ƙofar ya shiga gaban manzo Allah a wannan, ai wannan ba zai yiwu ba. Ko ƙofar shugaban hadaran Allah, ko dai Bilal dan hadara ne dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine ƙarshe sallallahu alaihi wasallama. To ina za a shiga hadaratul qudsi inda maliki li waqatun ma Allah la yasauni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci da Allah duk isan annabi bai isa ba, duk isar mala'ika bai isa ba. To ina kuma Shehu mu Bilalu radiyallahu ta'ala anhu ardahu, kai kaga ba zai yiwu ya ce ya shiga gaban manzo Allah. A'a, wannan ana nufin aljannan nafila, aljanna yin nafiloli. To ga Bilalu a gaban da aka ma malamai aka ga suke ta kokonto ko shi manzo Allah yana yin walha kuwa, duk da an rawaito hadisin sa na walha ranar fato makata da kaza, amma wannan dan kaɗan ne. To wayan suka ce manzo Allah sallallahu bai bacci da daddare, kwana ake CID, kwana ake yi sallah, kwana ake shirya me zai faru kaza kaza, haka za ga yana yawo a gari sallallahu alaihi wasallam, kwana ake sallah kaza kaza. To kuma da safe kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya hau aikinsa kuma ya har gari ya waye an yi sallah ko kaza kaza, to manzo Allah kuma sai ya dan kwanta ya huta kafin kuma dan ƙarfe kaman a ce 11 mu a nan kuma a fito a ci gaba da karantarwa da komai duk gaba ɗaya. Wani zubin kuma ya je ya samu wata gona in yana so ma ya dan huta dan kaɗan, kuma a je hutawa fa kuma wani zubin a sujada ma za a yi baccin, sujada za a yi dan baccin zai kan za a yi kaza kaza. To abu ne da Allah ba mu albarka su ba na wasa. To yanzu wannan tun da shiga Bilal ma har bayan wala haɗu ma ga kaza kaza kaza, kila ya iya shiga aljannar ibada. To kuma ko aljannar ibada shi ba a rubuto mana sallarsa ba, manzala kwana yake sallah ɗin nan ba. Raka'a huɗu, raka'a hudun sallallahu alaihi wasallama sau Qur'ani yake saukewa a raka'a huɗu. Tunda raka'a ɗaya sai ya zo ɗaya cikin ukun Qur'ani.
Duk sahabban da suka rawaito sallar su dare, zaka ya ce na bi shi ya ƙare Bakara, ya shiga Ali Imrana ya ƙare ta, ya shiga Nisa'i ya ƙare ta, ya shiga Ma'ida ya ƙare ta, ya shiga Lan'anu ma ya ƙare ta. Sannan ni dai na so in gudu, Allah dai. Sannan za a ga ya sujada, kuma sujadar ya ruku'u, ruku'un adadin tsawon abin da ya karanta, ko ɗan ko bai kai ba ɗan kaɗan. Sannan a ɗago, sannan a yi sujada adadin tsawon abin da aka karanta ko bai kai ba ɗan kaɗan. Sannan a zauna, haka za a yi ta ji raka ɗaya, to haka za a yi ta biyu, haka za a yi ta uku, haka za a yi ta huɗu, a yi sallama. Haka za a kuma yin irin wannan huɗu, a yi sallama, sannan ya tashi ya shafa'i da wuturi. Ina ragowar dare? Dare ya ƙare. Mu in daren mu ne ma yanzu wannan ba zai yiwu ba, dare ya ƙare. Da haka wani ya tambaye sai na alwaya annabi yake sallah ne, ce je kai ta haka dai kai, amma wallahi ba za ka iya ba. Me amfanin gaya ma abin da ba za ka iya ba? Je kai iya taka, amma yanda annabi yake sallah kun an gaya ma ba za ka iya ba malam, je kai iya taka dai, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan dai wata dan manzo Allah ya nuna mana falalar wannan aiki, ya girmama Bilal da wannan aiki. Allah ya ba Bilal wannan aiki, tunda Allah ya ba shi nasa ne, ba wanda zai iya ɗauke masa, shari'a ma ta ban masa. Amma dai ai kai ka san ina ko aljanna sallan ma, ina shugaban mu Bilal da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ne duka baki da ko. To aljannatu darajoji ne. Manzo Allah yana kewayawa kowace aljanna, saboda ba wani aiki sai manzo Allah ya yi wannan aiki, kuma ya fi duk ɗan wannan aikin yinsa, kowane iri ne. Azumin kai in azumi kake ka sha ruwa sai ka yi sahur kaza, shi ko sai ya kwana 5 ma yana misali yana sadar da azumi, ko gishiri bai ɗanɗana ba. A kuma yana tafiyarsa, yana yaƙi, yana saduwa da iyali, yana da komai. In ba annabi ba waye zai iya wannan? Ai kaga ba zai yiwu ba. To ko dan azumin ai ba zai ce yanzu yana fiye, sai dai ya bi shi da yawa. Amma yanzu mutum ya haɗa kwana 2 ya gani ma irin da ya sahur ba, kuma ai as-salatu iga ranar dama tsakanin lahira da duniya zai kai wannan azumi. An zalla ya kwana 3, 4 ko 5 a haka, sallallahu alaihi wasallama, sai kwana 4 ko 5 a haka. To wa jinanu salati, aljannatin sallah, fiha sami'a kashkashata Bilali, nan manzo Allah ya ji ƙarar takalmin Bilal a cikin aljannar sallah. Akwai aljannoni da yawa ba a nan ba. To
قال كم لبستم في الأرض عدد سنين؟
Sai Allah ya tambaye su kuma, ko kuwa mai tsaron wuta da izinin Allah ko, ƙala kam labistum, wai ku nawa ne kuka zauna fil ardi akan ƙasa? Adada sinina, na daga adadin shekaru. Ai labistum kam adadan minas sinina, shine yadda in kuma mu za mu yi irin yaran mu. Ai labistum kam adadan minas sinina, kun zauna akan ƙasa shekaru nawa ne? Shekaru nawa kuka zauna akan ƙasa ne? Ya qul Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗa, yukadibul kufara, yana magana da kafirai, yawmul qiyamati, ran tashin kiyama, bi lisani Maliki, da harshen Maliku mai tsaron wuta, kazinul nirani, mai tsaron wuta. Kam labistum? Shehu radiyallahu anhu suna zaune da Shehu Muhammad al-Hafiz na Misra radiyallahu ta'ala anhuma, su biyan suna zaune da Shehu Muhammad al-Hafiz na Misra. Sai Shehu ya kira direbansa, direba Jibril, Jibril Sambo, Jibril, Jibril. Sai Muhammad al-Hafiz ya ce masa, Shehu, kai ba ka ce kai ba Malike ba ne? Shehu ya ce ba Malike ne mana. Sai Maliku ya ce karahiya ne sawa ya'ya sunan mala'iku. Sai ce rabu da Maliku, shi ma ai sunansa sunan mala'ika ne. Mai sunan mala'ika ya ce karahiya ne a sa wani mala'ika. Mala'ika ai ba zai karanta mala'ika ba ko? Shi ma sunansa mala'ika, sunan mai tsaron wuta Maliku kazinin. Ridwanu kuma dama Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Isra'ilu, Maliku, Ridwanu, Raqibu, Atidu. Sai wanne ne? 10 ne ai dai wanda ake so mutum ya haddace ko? Wane ne? Munkaru, Nakir, 10 kenan. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ko? Maliku, Ridwanu. To shi Maliku shine mai tsaron wuta. Shi fushin Allah gaba ɗaya Allah ya tattare ya yi shi da shi. Shi Maliku da ba a zuwa kusa da shi ma.
Annabi ne kawai ya taɓa zuwa kusa da shi ya ma sallama, ko kallon sama bai ba. Sai da jira ce, to wallahi Muhammadin Rasulullahi ne, a shafe ka wallahi. Wannan hadara ce da in ka taɓa ta wallahi a shafe ka. To sannan ya marhaban da kai kaza lafiya, ce aka ka buɗe ma wuta ya gani. Duk kaza kaza. Da Maliku kenan, azan Allah can insha Allah ga suka muna wajen Ridwan insha Allah. Muna wajen Ridwan ko a Zaria. Muna wajen Ridwan insha Allah. Muna wajen Ridwan, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne zai ce musu, shi Maliku ɗin nan, shi zai yi magana da su ko? Allah ne ya magana da su amma a harshensa zai ce musu, kam labistum fil ardi fi dunya, wai nawa kuka zauna ne a duniya, wa fi quburikum, da a cikin kaburburan ku. Wannan dan ya sa su kuka ne. Shekaru nawa kuka yi ne? Qalu.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Wallahi kwana ɗaya muka kai, ba mu kwana ɗaya ba ma. Kwana ɗaya muka ko rabin kwana ɗaya. Sabida tsabar wulaƙanta zamansu na duniya ɗin, ko sabida tsabar tsoro. To yanzu kwana ɗaya ko rabin kwana ɗaya ga abin da ya ja muku nan, kwanaki ba adadi. Ko kuwa shi na lahira bai ƙarya, saboda lahira gidan gaskiya ce. Shi na lahira duk kwana ɗayan lahira, kuma yanzu a lahira suke, yanzu agogonsu da ƙirgensu da komai ya zama na lahira. Duk kwana ɗayan lahira shekara 1000 ne namu nan na duniya. Da yanzu idan mutum ya shekara 100, a ce mutum ya shekara 100 a nan duniya, awa nawa yake kenan akan kwanakin lahira? Awa 2 da minti 20 da ɗan biyar. Idan mutum ya shekara 100 a nan duniya, to ƙirgen lahira ko awa 2 ya yi da minti 25. Dan ba zai zama, dan 24 hours ba shine kwana ba ne? To 20 ka raba ta 10, biyu biyu za ta baka ko? To ga huɗu kuma, huɗu kuma ba zai rabu kan 10 ba, sai an ɗan, ba rabi da sai an gutsura shi. Awa 2 da ɗan minti 20 da ɗan wani abu, ko sha wani abu. To haka suka yi. Kaga labisna yauma na ba, in suka ce rana ne sun yi ƙarya. Ba azza yaumin ɗin nan ma, ɗan ba'arin ƴan awoyi ne kaɗan muka yi a cikin abu. Yanzu wanda za a ce tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam masalan, yanzu Khadir masalan da ake ta yau shekara wajen 4000 yana nan da rai, kwana 4 kenan. Shi a wajen Khadir, shi yana cikin wancan kwana. Yanzu kwana 4, kwana 4, dan kai kwana 4 baka zo, me za ka canja? Duk kwana 5, duk shekara 5 ake canja. To dan kai kwana 4 me za ka canja? Amma kuma munan duniya tana nan, tana gudu, tana, yanzu kana cikin mota a zaune, kai kana kwanakin lahira masala, mota kuma tana gudu, ita kuma tana kwanakin duniya. Yanzu kai a zaune za ka kanka cik, kuma kamar ba tafiya kake ba, kuma ba tafiya kake. Amma kuma yanzu ita mota wanda yake kan zai ga fiyu ta zo ta shige. To haka yanzu kana lahira a zaune kake kawai, kwana ɗaya ne kawai, amma duniya tana can tana ta keta gudu, sai ta yi shekara 1000, ita kuma tana nan gaba ki da duk abin da ya fi gudu, kai kuma ka fi zama tabbatacce a kansa, ka fi tabbata ba zai shi. Wannan wani technology su ne na abubuwa da shi suka gaggane abubuwa da yawa. To haka yan wuta su gaskiya suke ba, ko dai yan wutan ne da lahira ba a ƙarya, tunda an ga ukubar ƙarya ɗin gata nan. Za su ce to wallahi mu dai kwana ɗaya muka zauna ko rabin kwana, qalu labisna yawma, kwana ɗaya muka zauna nau ba'ada yaumin, ko kwaɗan ma ba'arin kwanaki, awa 2 kawai muka yi da 'yan mintuna. Shakku fi zalika, sun yi kokonto a cikin haka. Wastaqsaru, suka rage kwanakin da suka yi. Gashi ko wani kila ya yi shekara 100, bare ma su kafiran, wani ma ya yi shekara 120, wani ma shekara 150, duk gaba kiɗa. Li'izami ma hum fihi, saboda girman abin da suke cikin sa, minal azabi, na daga azaba, na su kullama maza, sun manta duk abin da ya shuɗe daga gare su, minar duniya, na duniya.
فاسأل العادين.
Tambayi mala'iku masu ƙirga mana, mu yanzu ina za mu gane ma wani abu da aka yi ko? Fas'alil adina, tambayi al mala'ikata, mala'iku, al muhsina, masu kididdigewa a amalar kalki, ayyukan halitta. Humul ladzina ya'lamuna, su za su san kam makasna, nawa muka zauna fi duniya, a cikin duniya. Nahnu nasina, yanzu kan mu mun manta.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah ta'ala, sai Ubangiji ya gaya musu, ko shi malikun da yake magana da su a bakinsa ko, Illa bistumu illa qalilan, gaskiya ne dan kaɗan dangane da lahira, lalle kan ku zauna ba, dan kaɗan ne. To yanzu dan kaɗan nan bala'in da kuka ba ga abin da ya ja muku ba, kuma ya ja muku azaba ta dindindin. Kai da ka san awa 2 kawai za ka yi, me kai ka shagala? An ce duk abin da ba dawama zai ba to ya haƙuri a gama. Duk abin da ba kullum za a yi ba, wani abu ne taso, to ya haƙuri, daure, cije har a gama, tunda dai ba kullum za a yi ba. Abin da za a ce kullum kullum shi ne za a ce to sai a hankula dai a dinga yi dai kaɗan kaɗan, tunda dai kullum za a. Amma abin da dare ɗaya kawai za a yi ko rana ɗaya, to cije, daure, a ci jiki har a gama, sai ga ya zama tarihi. To ku da kuka yi minti 2 kawai a duniya da ɗan wani, me yasa ba ku daure kun cije kun yi aikin alheri ba, ku zo ku dawwama a cikin ni'ima? Gashi nan 'yan minti 2 ta dawo muku a haƙaban labisi na fiha, a haƙaba za su zauna a cikin wutar jahannama hukubai, ba hukubu ba, hukubai. Hukubai ana ƙaddara shi shekara 1000 ta can lahira. Kowane kwana ɗaya shekara 1000 ne ana, to shekara 1000 ta lahira, kowace shekara kuma mai wata 1000, kowane wata mai sati 1000, kowane sati mai kwana 1000, kowane kwana mai awa 1000. To wannan shine hukumi, wannan shine hukumi guda ɗaya. To ƴan wuta za su zauna a haƙaban. Shi ya ce kalidi dawama, dawama kawai, a ce sun dawama kawai, ya kuma a ce za a yi ƙirga, wani a ce za a yi ƙirga, a yi kamar ma abin zai kare, amma a haƙaban da ba adadi kaza kaza. To kuma ikon Allah, wai in za ka bi shehi kuma in ka zo neman shehi shi ma a haƙaban za ka tafi. Damara za ka yi cewa an tafi a haƙaban hukubai zan tafi, ma'ana wai ba dawowa. Sai dai Ali Sisa radiyallahu anhu ardahu annabi amin. In ka dame shi, ni gida zan ce, kai ni ma fa yau ba a sallame ni ba. Radiyallahu ta'ala anhu, har abada ko za a sallame shi ba. Radiyallahu ta'ala anhu, ana tare ma ko an zama ɗaya. To ni ma fa yau ba a sallame ni ba, bare kai ka zo ka damu sai na sallame ka. Radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin. Saboda an taba a haƙaban la abrau hatta abluga majma' al-bahrain an biya hukuba. Kaji yadda ake neman shehi, an biya hukuba. An kwana ɗaya ko kwana biyu ka dinga cewa, amma ba laifi a tafi wajen gida. Muhammad Abdullahi wanda sa radiyallahu anhu, shi ga ai shi ba zai tafi an sallame shi. Bai da ba a ita ya daga ga yana tsuguna a ƙofar gidan sirrin bai Shehu sirrin bai radiyallahu, dan Shehu ya fito ya gashi, da Shehu ya fito ya haka ya shige. Ranar da Shehu ya ce ta ali zo ya wallahi gida, Shehu ya ce to fatiha da salatul fati ga ai an sallame ka. To sai a hankula dai, amma dai so ake dai a haƙa ba. Kaji yanda Annabi Musa shine muridi na farko wanda ya nuna mana yadda ake muridantaka da komai. Dama a kisan nan ta Annabi Musa ita ta nuna abubuwa guda huɗu, ita ta nuna abubuwa huɗu: kai muridin mai nema din ko, da kuma muradin abin da kake nema din ko, da kuma wasila abin da za ka hau ya kai ka, da kuma jagora wanda shi kansa ya samu wannan abu to kuma ya kai ka. To ka haɗa wayannan guda huɗu, ba wayannan guda huɗu an gama kakkabi to duka baki da. To yanzu su gashi wato kwanaki qalu labisna yawman aw ba'da yawmin shaku, to ga fasal adina, ka tambayi mala'iku ko al-muhsina al-a'mal al-khalq hum allazina ya'lamuna kam makasna fi dunya nahnu nasina. Qala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce musu illa bistum, ai ba ku zauna a duniya ba illa qalilan, sai kaɗan. Gaskiya ne, ɗan kaɗan kuka zauna. Law annakum ta'lamuna, da kun san haka, law alimtum miqdara muktikum mina duli, da kun san adadin zaman ku na daga tsaho, kana muksukum fid dunya qalilan. Dangane da abin da za ku zauna cikin azaba, ko kwana nawa kai a duniya kaɗan ne. Dangane da abin da mutum zai sha na daɗi a lahira, ko me ya same shi a duniya kaɗan ne. Kowanne in ya duba haka, ka dubi natija me za ka samu, abin da za ka samu dangane da abin da za ka samu a hadaran Allah, duk abin da ya same ka kaɗan ne, sai ka yi haƙuri. A haka je ka ki haƙurin wannan ɗan kaɗan ɗin kuma wahala babba, wahala babba. Waya Rafi ne ga gada can, sai ga gada can, ko irin titi za ka ga an yi gadar sama, mutum ya gaggawa ya ƙi hawa gadar sama, ya zo ya ce sai zai yi shortcut da kasa mota ta make shi. To rafi ne ga gadar sama can, shikenan sai ya zo ya shiga zai tsallake ruwa, ya fada a ciki ya mutu. Kenan yana bakin abu wani kai lafiya me wannan ne Allah yake fada a cikin ruwa ya mutu. Ce to ga gada can, ai ta yi nisa. Ita to da wannan tafiyar da ta gada wace tafi nisa yanzu? Wace tafiya ce tafi nisa yanzu? Da ya bi yan wancan da bai tafi wannan kuma tafiyar da kuma shikenan an yi sallama ta fi nisa har abada ba. To wai wa'azi ne ƙwarai da gaske wannan, ƙwarai da gaske mutum ya yi haƙuri ya jurewa yar wahala ta ɗan lokaci kaɗan, sai daɗi ya same shi na har abada. In ku ya hau sabo na daɗi na ɗan lokaci kaɗan, sai na dama kuma ta same shi ta har abada. Allah ya kiyaye mu. Law alimtum miqdara muksikum, da kun san adadin zaman ku mina dul na daga tsayi ko kana muksikum fi dunya qalila, da zaman ku a duniya ya zama kaɗan ne bin nisbati dangane da lubsikum zaman ku finnara a cikin wuta.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Afa hasibtum, yanzu kun da ci annama khalaqnakum, cewa kadai dai na halice ku ne abasan dan wasa, la li hikimatin, ba dan hikima na halice ku. Yanzu ku bayi kun zaci na halice ku ne abasan dan wasa, la li hikimatin, ba dan hikima ba, wa annakum ilaina la turja'una, ku kuma ba ku dawo zuwa gare mu ba. Kuntum tazunnuna, kun kasance kuna zata, wai su yan wutan nan dai ake gaya haka ko, annallaha khalaqal khalqa, Allah ya halicci halitta ne la li hikimatin, ba dan hikima ba, a'a, Allah ya ɗaukaka da wannan. Wa annakum la tarji'una ila Allah, ku ba za ku koma zuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Law alimtum, da kun yi sani, wa alimta anna Allah khalaqa kulli ibadati, Allah ya halice ku dan ibadarsa, ai dan sanin sa, wa annakum satarji'una ilayhi, za ku koma zuwa ga Allah, imma hikimatan wa ikhtiyaran wa imma qahran wa diraran. Imma hikimatan, Allah a zaɓinsa ya zaɓi kai ɗan hadararsa ne, wa ikhtiyaran sai ka zo kai kuma ka zaɓa neman wanda zai shigar da kai hadaran Allah kake, irin yadda kake neman ruwa in kana jin kishirwa. To shikenan sai ka same shi kusa da kai ba nesa ba. In ko Allah bai shirya wannan hikimata wata, shikenan ya ga mutum yana ta nesa, yana ta gudu, duk bayanin da kai masa bai gane ba, duk abin da kai masa sai ya cakuɗa abu ya ta nesa, shikenan ƙyale shi. To kuma zai tafi ga dole dai sai an tafi ga Allah, zai tafi ga Allah kuma ƙaharan, yanzu kuma dole ne bil mautu da mutuwa, wa dirara, shi ma kansa yana neman mai sada shi da Allah kuma a wannan lokaci. Laqad kunta fi gablatin min hadha fa kashafna anka gidaka wa basaruka al-yawma hadid. Ga abin da kake karab kana nan kake ta kakkaucewa, yau mun buɗe idan ka, yau gashi nan, yau kallon ka kar, yau gani ne da kai ga hadara nan kuma shike wa basaruka al-yawma hadid. To Allah shi kuma ya san yadda zai yi da shi gashi nan duk dai, amma kowa sai ya sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala, in ma ta daɗi in ma ta wuya. Allah ka haɗa mu ta daɗi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun zaci wato mun halice ku ne dan wasa, ba don ku bauta mana bal ibadatu, wa annakum tarji'una ilayhi, ku kuma za ku koma zuwa gare shi, fa yujazikum, ya saka muku.
وتعالى
Lama waqa bikum hadha allazi, da kun yi haka, lama waqa bikum hadha allazi waqa bikum, da kun san Allah bai halice ku dan wasa ba sai dan shiryawa zuwa zatinsa, da kun kama ibada, da kun kama saninsa, da ba ku sha irin wannan wahala ba. To Allah tabaraka ta'ala ya ce bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sai dan su bauta mun, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To da wannan magana ce kadai, ai da abin mai sauƙi ne. To ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, a sai sun yi ikhlasi kuma. To wannan shine duk jajibo wa'annan zikirai da duk wa'annan abubuwa na gyaran zuciya. Da ibada ce kawai sai ka buga ta yadda ta samu ta karɓu. A'a, ibadar sai mai ikilasi, illa li abdullahi mukhlisina lahu dina. Kuma zancen ka ce meye ikilasin nan ban san shekara, duk ba hujja ce wajen Allah. Shi dai ka zo da ibada mai ikilasi. To kai kuma yanzu kai za ka yi ta nema. Don haka ko waɗanda suke inkarin ɗariƙoƙin da waye, amma sai kaga sun tabbatar, amma neman shehi dole ne. Don ka nemi shehin kuma a ce duk wani abu da likita ya faɗa, ka a ci kaza, ka a ci kaza, duk ƙarya ne, amma kuma neman likita dole ne.
Don yanzu za ka je wajen likita da kayan gidanku za ka zo masa. Kai yanzu za ka zo ka ebo damin magunguna, ka ebo da kayan jini da su allurai da su abubuwan awo da kaza, ka tafi wa likita, ai kai ka ba shi haushi ma. Cikin ka san kana da wannan, me yasa? A haka za ka tafi rajulun salaman li rajul, baka da kowa, baka da komai, ni likita na zo wajenka, duba ni ka ga me imin, duba ma ka ga me ya same ni. To kuma shi zai jefa ka a kwamfuta ko shi zai auna kaza kaza, ina ka jin ciwon nan kaza kaza, ya ce ai kaza ne kaza ne, kuma dole ka yarda, kuma ga magani, kuma kakka ci kaza, kuma kakka. Yanzu likita shi zai baka sharaɗai, kuma ya baka wududai, ya baka komai safe da yamma, wannan ko kullum sau ɗaya, wannan ko sai sati ma. Duk yanzu wannan yan ƙwaya ce sati ɗaya zan sha, kai Allah na sha wannan paracetamol ɗin ƙato, na sha shi kullum sau uku, za ka yi wannan. In ka maka su da yawa, ya ga yanzu za a yi wuji-wuji da kai. Wani likita ya hana cin gishiri, ya ga mai tsire, malam tsire ya sha kuli-kuli, da kai mai tsire kawo, likita ai ba Allah ba ne, ranar dai a kabari ya kwana. Likita ba Allah ba ne, amma ranar dai a kabari ya kwana. Gani? To wannan kenan. To kai yanzu kai za ka je ka nemi shehin da zai koya ma ikilasi. To kuma duk sharaɗan da ya gama dole sai ka bi, sai ka bi. Ran da ka taka sharaɗan nan duk gashi nan, duk dai kissa Annabi Musa da Sayyidina Khadiru duk ta gaya mana komai. Kuma da Qur'ani, wannan abu da ya zo a cikin Qur'ani da hadisi ne ya zo da shi, da mai hadisin na ya sha wuya. Da an soke hadisansa an ce yana zuwa da majahilu, ba za a ƙara karɓa ba, ko a ce ba ma maƙaryaci, shikenan ya asarar. Amma dai Qur'ani ne, wani ya ce rarrauna ne a gani sa'aramomi sa shi gaba ya yi ridda, kuma kowa ya ma duk gaba gida. To Allah ya halice mu dan ibada ba dan wasa ba. Ma'ana Abdullahi bin Abbas ce ma'ana bauta masa, ma'ana dan mu san shi, dan mu yi ikilasi, ibada ta zama ikilasi ɗin nan sun fassara shi da yawa da yawa. Ƙarshen fassararsa tarkuka siwa, ka bar wani Allah, kai kanka ma wani, sai ka bar gairu da gairiya, kai ne gairu kuma ka bar gairiya, kuma duk abin da ya fita daga kai duk gaba gida. Duk Allah dama ya nuna ma kudurarsa a cikin duk gaba ɗayan kauni, duk gaba gida, har dai ya tabbata Ubangiji shine mai gaskiya. To fata'ala Allah.
Fata'ala Allahu al-malikul haq.
Ta'ala Allah anil abasi, Ubangiji ya ɗaukaka gabarin wasa, a ce ya halicci wannan halitta kawai dan wasa, ba dan su zamanto masu wato shiryawa zuwa kudurarsa ba. Allah ya ɗaukaka. Almalikul haq, sarki na gaskiya. Allah shine sarki na gaskiya, ijadan wajen samarwa da rasawa da farawa da dawowa da shi da rayawa da kashewa da azabtarwa da bayar da lada. Duk Allah shine sarki na gaskiya. Wannan ba wanda ya isa ya takamar wani abu a ciki duk gaba gida. Amma duk wani sarki da ba Allah ba tabaraka wa ta'ala abun rinjaye ne a ƙarƙashin sarauta Allah tabaraka wa ta'ala. Kawai kalifa ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ajiye shi akan wayannan da yake abubuwa. Amma Allah shi yanzu sai dai ya bi maganar Allah, ya bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ƙarƙashin sarauta Allah tabaraka wa ta'ala. To shi ko duk wanda kace yanzu lalle gwamna a garinsa mai iko ne, shine kowa da kowa, shine shugaban ƙasar ma. A shi kuma ya san shi kuma yana da sama, Abuja tana can, shi kuma ko ya san shi kuma yana da sama duk gaba gida. To kowa a cikin kansa mamallakin abu ne. Ka mallaki gidanka, ka mallaki iyalinka, ka mallaki kayanka, ka mallaki. To amma kuma ai ka san mamallakin duk mamallaka kuma yana duk wanda ka cuta, ka san kai kuma akwai wata sama a samanka. To sai ga mutum ya bi Allah tabaraka wa ta'ala. To kuma Allah shine sarki na gaskiya, zatinsa gaskiya ce, sifansa gaskiya ce, haka sunayensa ma gaskiya ne, maganarsa ma gaskiya ne, duk gaba ɗaya. Duk abin da yake wa halitta tabaraka wa ta'ala yana yi musu ne don jin kansa, don kyautarsa, ba wai don cancantarsu ba, don jin kansa, don tausayinsa, duk gaba. Ba yana tsoron wani abu a wajen wanda ka gainewa ba, ko ba don bai san wanda kaga bai yi wa ba, a'a, sarautarsa ce kawai haka ya shirya. Shi yanzu wanda ya bawa ɗin nan in ya gode shi kenan sai abin ya zama alheri. Shi wanda ya hana ɗin nan in ya haƙuri Sai hakan ya zama ma alheri duk gaba kiɗa. Duk ba wanda wancan da ya ba ba cin hanci ya bashi ba, haka Allah ya ga dama, sarautarsa ce. Da haka kuma ka haka, to da sarautar tasu zaka yaki ko da kaza kaza, ai kana ka je ka dan nemi kanka naka, har Allah ya baka wanda ya baka, kuma kai haƙuri, kuma ka samu kuma kai haƙuri. To Allah dai shine sarki na gaskiya.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
La ilaha illa huwa, ba wani Ubangiji sai shi tabaraka wa ta'ala. Ko duk kowaye da ba shi ba ma, wato bayinsa ne. La ilaha illa huwa, ba wani Ubangiji sai shi. Sai ka ji kamar wani abu na ɓoye, kuma kunna ga'ibi na shi gaba ki da amma wannan tauhidin irinmu ne. Amma ina ubangijin mai yake? Ina uba yana nan, yana ko ina, yana tare da mu, amma huwa dai shi ga'ibi ne. A'a, kai ne ga'ibin ba shi ba, kai ne kai makuwa. Ga gidanka ga komai, amma in kanka ya juye, in kanka ya juye, sai ka zo ka ta shiga ta ƙofar gidan. Don Allah ba ga gida ka je nan ne, wannan ba gida, sai dai a kama ka a shigar da a ce Allah haƙi rashin lafiya ce ta same ka, ga yayi makuwa, yayi makuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan halitta mun san shi tun yau ma alastu bi rabbikum. Duk Allah ya tara mu zarra, muna zarra. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana da mu gaba da gaba, tabaraka wa ta'ala yayi magana da mu gaba da gaba yau ma alastu bi rabbikum. Amma da muka shigo nan duniya shikenan sai hijabi ya faru, sai duk muka manta. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da shugabanmu na gaba, fa zakir, tuna. Ba za a ce da mutumin da ya bai sani ba tuna duk gaba gida. To wai ma'arifa ba wai wani abu ne sabo ko wani abu aka san daga dan karkada tuna ta kawai dai maganin makuwa aka yi ma, dan tunatar da kai kawai aka yi. She ma na taɓa manta da ka manta mana, ba da an tunatar da kai ba, to faɗakar da kai aka yi. To Allah la ilaha illa huwa, tauhidi ne wannan shi ma babba. Allah shi ba wani Ubangiji sai shi Allah. Ba wannan muƙamin kenan. Annabi Yunus alaihi salatu wassalamu da ƴan hadaran Allah, ƴan mushahada, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, ka bauta Allah kaman kana ganin sa. Annabi Yunus alaihi salam shi kuma ce la ilaha illa anta subhanaka. Shi ko dan shuhudi ne, shi ba dan annabin Allah, ba dan rafkanuwa ba ne, shi ya yi shuhudi. Saboda annabawa suna fara daga dumanina, sai a rankaya da su zuwa muraqaba, zuwa mushahada, zuwa ma'arifa, kuma a yi ta cillawa, a yi ta cillawa. To annabi Yunus alaihi ya ce la ilaha illa anta, kaga shi dan shuhudi ne annabi Yunus alaihi salatu wassalam. In tafiya ta tafiya kuma za hadara ta shafe ka, har yau kai ga ka mai ganin, ga ganin, ga wanda ake ganin. Subhanallah, Allah ya tsarkaka da wannan ahadiyarsa da kaɗaitakarsa da rububiyarsa, Allah shi kaɗai ne tabaraka. Kuma za a zo hadara ta shafe ka, kuma sai zikiri ya zama kuma zikirin bishiya Annabi Musa, zikirin rimi ausatu, sai ka zama kuma rimi kai ma. Wai duk inda ka ina wai dai matsayin bishiya ne ka kai. Mina shajarata an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, ko la ilaha illa ana fa abudni wa aqimi salata li zikri. Bishiya mina shajarati. A haka Annabi Musa ya ce bishiya ke ka a'a, saboda sai yanzu sifika ne na hadaran Allah. To in dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya iya magana da harshen bishiya, inni ana Allah, to ina kuma insanil kamil, bawa cikakke arifi, mutumin kirki mai ibada, mai so ya sadu da hadaran Allah, in Allah ya shafe shi, ya kana ganin wani fuka fi suru gashi a hadiyar nan ta zo ta yi busa a cikinsa, ka ji yana faɗar tauhidin abu, ai ba kuma shi kenan fa duniya ya ta taso, ya yi hakika, ya yi ga wallahi shi kansa jin abin yayin da kuka ji yana faɗar abin da ya gani ne na hadaran Allah ko abin da ya ji. Aran ma ne ka zo ka je yana karatu, inna ni ana Allah la ilaha illa ana fa abunni wa ka ce aran ma kai, yana faɗar abin da Allah ya faɗa ne na Qur'ani, yana faɗar abin da Allah ya faɗa ne. Suna cewa wanda ya faɗi kissa kafirci ba kafiri ba ne, ya ce Abu Jahil ya ce kaza, ai haka da za a bi maganar shi ma ka ko Nasara sun ce kaza ko kaza, ai haka yanzu ya faɗa shi ma ko, a kuma ba shi ya faɗa, ce wanda suka yi sun ce. To shi ma wannan wanda ya shiga hadara Allah ɗin nan, wanda shi kuma zikirin sa wani la ilaha illa ana, amma ba shi yake, ba kansa yake nufi ba. Da annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta, Mu kuma irin mu ordinary kuma la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa. To kuma duk zikir, duk martabobi ne, kuma duk Allah ya faɗe su kuma ya yarda da tauhidin su. La ilaha illa huwa, ba wani Ubangiji sai shi, duk abin da ba shi ba bawansa ne. Wa man yad'u
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
inda rabbi. Wa man yad'u, duk wanda ya bauta, wa man yad'u, duk wanda ya abudu ya bauta ma Allah tare da Allah, ilahan akara, wani Ubangiji ba Allah ba, tare da Allah ya bauta wani Ubangiji ba Allah ba, ma Allah wani tare da Allah, ilahan akara, wani Ubangiji ba Allah ba. In ma dai ya keɓance abun, ko ya ce a'a ina bautawa Allah na waje kaza daban, kuma ina bautawa wannan na waje kaza dai, duk dai kafirci ne duk gaba ki ɗaya. A'a, shi Allah, Allahu la ilaha illa huwa, ba wani Ubangiji sai shi, komai shafaffe ne, kullu shay'in haliku ila waje ko. To man yadu ma Allah ilaha nakara la burhana lahu bihi, ba shi da wani dalili. Mai tafsiri ya ce wannan faɗa ba shi da wani dalili, dai Allah ya faɗa ne dai kai, amma ba shi da wani amfani a nan wajen. Yau ya wuta wani Allah yana da dalili dama, ƙarya ta taɓa dalili. To kuma fa Allah ne ya faɗa la burhana lahu, ko a'a magana ce Allah, duk wanda ya bauta wani Allah ai ba shi da dalili dama, ba shi da dalili. Ko kuma la burhan lahu, ba shi da wani dalili dama, to ina yake da wani dalili? To wannan ka'ida ce babba cewa annadina, cewa addini bima la dalila alaihi, bin addini da abin da ba shi da dalili a cikin Qur'ani ko a cikin sunnan manzo Allah sa baɗilun ɓatacce ne. Kayi addini da abin da ba ka da hujja a Qur'ani, ko ba ka da hujja a cikin hadisi, ko ba ka da hujja na haɗin kan al'umma manzo Allah tun daga sahabbai kaza kaza, shi ma ijma'i kusan shari'a ne in ba a samu shari'a ba, in ba a samu ba. To ka ce za ka ibada da wannan baɗili ne, kayi banza duk gaba ki da. Abin mamaki, mu ɗin da muke da wuri da muke da ɗariƙoƙin mu muke faɗa wannan. Ai haka in dai mutum ba haka ai ya dace ya ce to wai yanda ake faɗa nan dai ai haka ba haka ba ne. Duk gaba ki da. Saboda mun gode Allah, ba bi ta zaizai kudan tsando haka muka bi shehunanmu ba, muka bi ɗariƙoƙin nan sai da suka jawo dalilai kowane iri suka ajiye. Ba wani wanda yake ɗariƙa da bai san dalilan akan abin da yake ba, ba wani wanda ya sha ma'arifa da bai san dalilan akan abin da yake ba, tun daga maganar Allah, tun daga maganar manzon Allah, da maganar sahabbai, da maganar gangariyan malaman al'umma. To wani kucaki ne zai zo ya ce duk waɗannan baka gane, kai zaka fahimci naka, kuma shirme ya shirya da kiyayya da kaza kaza, ai kallon sama ba kai ba duk gaba ki da. Tun da dai kana da gaskiyarka a hannu da dalilanka duk gaba ki da, ba wani lungu da zaka shiga na abubuwan da muke ciki sai muna da dalilinsa daga Qur'ani har hadisi da duk abin da malamai suka faɗa. Ba wai kawai Shehu mu ya zo ya ce ku yi muka aka kama ba, sai da ya kawo dalilai duk gaba ki da. Tun daga Jawahirul Ma'anin in mu ɗariƙan ne duk gaba ki ɗaya, har littattafanta wajen 10, ɗuma-ɗuman littattafai manya, Jami'u da Sirrimahu da su gashi nan, ka zo su kashi da ba ɗuma-ɗuman littattafai. In a cikin ma'arifa ne hakika ɗin da Sirrul Akbar kaɗai ya isa. Ba wani lungu da Sirrul Akbar bai ajiye Qur'ani da hadisi da kaza kaza. To su kuma malamai sun ce idan malami gangariya ya kawo hujja, hujjan nan a sarari ta faɗi abin nan gashi, ko ko a malintaka duk malami in ya gani ya san wannan abin hujjar wannan abu ne, talmihi ta yi bata ba. To kai jaki jahili ba za ka ce mu ba mu fahimci wannan ba, ko ba dan wannan abu, to kaiwa ai kana dai ka bari kawai malamai tunda sun faɗa sun yarda da shi kenan, ka bawa malamai sun yarda da shi, malamai sun yarda da shi. Amma kai ba kowa ba ne yake nan sai dai ka bi. Da aka Shehu radiyallahu yake cewa duk abin da na faɗa kakka rage mun kaka ƙara. To kakka ji tsoron kuma kai shi ko ina ne, mutum biyu za ka kaiwa, imma kaiwa malami ya san inda na ciro, imma kaiwa jahili to shi ko bai sani ba ya bi kawai, ba wani abu. To da haka a kiyayi ƙarya da cewa kowa ya dinga cewa zai ce Shehu ya ce kaza kaza a cikin ƙarya da wauta. Ka dubi maganan nan, ko kai baka ci ka faɗi wannan magana bare kuma a ce Shehu ya ce. Wautarsa kawai ya shiga, kowa da ya shiga wautar zai ce Shehu ya ce duk gaba gida. Sai ka fahimtar da shi wani yanzu ga kuma sannan ya to ni ma dai haka aka gaya mun, haka aka gaya mun masu hadisi na za su yarda da wannan.
Aka gaya ma, waye ya gaya ma, shi kuma waye ya gaya ma, waye wanda ya karɓo abun duk gabaki ɗaya. Da yawa mun je da su da irin wannan kaula da ka faɗa ce la zo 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 zo, sai a kai ka wajen wanda da shi aka yi abu, ce ga mutumin gaya masa yanda aka yi, kaji kaji abin da ya ce, ce Allah haiki kaji kaji yanda aka yi. Duk daga nan mutum ya gyara, muka gyara baki kuna mu duk gabaki ɗaya. To la ilaha illa huwa ko la burhana lahu, ba shi da wani dalili, dama ba shi da dalili. Ma'ana dai kawai duk abin da ka bi ba dalili banza ne, abin da ka bi ba dalili banza ne. Mun gode Allah, ka aji tsoro, duk abin da ake kai da dalilai, sai abin da ka iya ma, sai wanda ka gudu ma ka bari. Nawa ne abubuwa masu dalilai ma ko kallon su ba a yi, saboda kai din ka isa ka cire ka haɗa shari'a annabi ko duk wa'annan nafiloli sai ka walakin ittifa atharihi wa fi'alihi shadidun alal a'ba'i min ajli zatutu idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawm fal masir ba'i. Duk abin da annabi shi zai sai ce kai walakin ittifa atharihi wa fi'ali shadidun alal a'ba'i. Mutum ya ce zai bi manzon Allah dig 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 dig, ma'ana yanzu zai haɗe manzon Allah gaba ɗaya kenan. Wane mutum ina gidauniya ina ce za ta haɗe teku? Sallallahu alaihi, ai sai dai zai bi iya nasa dai duka shau da haka shau yayi adalci. Ce sai dai a ce ba za ka bi manzon Allah dig dig dig, kai shadidun alal abai, tsanani ne akan gabai. Yanzu ko nafilarsa aka ce kai ai ranar da kai sai aka yi wajen sati ana zuwa ana duba ka, ya kai wajen sati min ajli za tutu. Da haka abin da ban iya ba kuma sai na tuba. Ba wai na saba maganar manzon Allah ba, saba duk gaba ki da, amma ba komai na manzon Allah a ce mutum zai iya ba. Ne kenan sai ya yi iya ƙarfinsa kuma ya ta istighfar ya ga ya takaita. Ma'ana dama in ya haɗe na manzon yanzu ya zama shi kenan ko? In ka gani ba ko ba ko. To la burhan, ai dama ba shi da dalili wanda zai kira wani Allah a shari'a ko a haƙiƙan ma. Arifi ma ka zo ka ce za ka kira man wani Allah zai kashe kama yanzu yanzu duk gaba ki da. Ba wai ma a ce ya bauta wani Allah ka ba, shi ya fi kowa sanin Allah ba shi da wani. Hadaran Allah ta fi ƙarfin wannan zahiri da abu. Ma Allah ilaha la burhana lahu fa inna ma hisabu inda rabbi. To duk wanda yayi wannan dama hisabun sai yana wajen ubangijinsa ko. Fa inna ma hisabuhu wato jaza'uhu sakamakon sa inda rabbi yana nan wajen ubangijinsa.
إنه لا يفلح الكافرون.
Ko dai ma kun san me sakamakon kawai sani shi dai kafiri ba zai rabanta ba, bai tsira ba dai. In dai ya haɗa Allah da wani wajen ibada, ga Allah ga wane kuma yana bauta, ko ga Allah ga kaza kaza kaza. Mun gode Allah, wannan nesa ga musulmi duk ga baki ɗaya ma, bare mu nan musulmai, bare arufai daga ciki duk ga baki ɗaya. To innahu la yaflul kafir, shi dai kafiri ba zai rambanta ba. Ai la yasaduna, ba za su azurta a lahira ba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Warham sallallahu alaihi wa sallama ya rasulullahi fa kul kace rabbi gifir, Ubangiji ka yi gafara, warham ka yi jin kai, ka ji kan kai gafara, ka yi jin kai ga almumini da muminai. Fil rahmati ziyaratun alal magfirati, daga nan aka san ashe akwai daɗi ga rahama akan gafara. Gifir warham. To wanda ya fi mu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqim, kuma ma'asumi ne, amma an ce masa kai nemi gafara ka nemi rahama. To ina kuma mu? Ma'ana wai ana nuna in dai an kuma magana ce ga manzo Allah da mu ake, ko manzo Allah ya neman mana duk gaba gida duk yayi. Wa qur rabbi ghfir warham, aka ce Ubangiji kai gafara kai jin kai lil mu'minina ga mu'minai. Fir rahmati ziyaratun alal maghfirati wa anta khairur rahimin, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai. Uwa tana jin kai, uba yana jin kai, malami yana jin kan almajirinsa, shehi yana jin kan muridinsa, kowa yana jin kai, shugaba yana jin kan waɗanda suka ce, duk mai jin kai yana jin kai, rahama kenan ko. Amma Allah kai ne fiyayyen mai jin kan masu jin kai, tabaraka wa ta'ala. To wannan abu ne mai daɗi, ya arhamar rahimin ya rabbal alamin, ismal azim ne. Allah shine duk wani tausayin wani da kaji, to Allah ya fi ka wannan. Sai dai me ma'anar jin kai? Mu yanzu jin kai a ce zuciyarka ta karye har kuma ka soma kuka, idan ka zuciyarka ta karye har idan ka ya soma kuka, ba shine jin kai ba. Allah sarki, ai wannan bai dace ai maka kaza kaza ba, zuciyarka ta karye idan ka, Allah yana wannan. Ta'ala Allah Allah bai wannan. Amma kuma idan zuciyar taka ta karye haka dinga kuka din, to taimakon da za ka yi wannan mutum, shi kuma Allah yana wannan. Allah zuciyarsa ba ta karyewa, tabaraka wa yanda ya dace da Allah. Wai misali, idansa ba ta kuka don wani abin tausayi, amma ya taimaki wanda yake aka da kai ne da kai zuciyarka ta karye kai kuka ɗin nan, to in kuɗi ne sai ka ebo ka ba Allah sarki, in ko kaza je ka mayar da wannan abu, Allah sarki, a kai shi asibiti, Allah sarki, a yi kaza. To wannan taimakon kuma Allah yana yi. Arhamar rahimin ne tabaraka, saboda arhamar rahimin ranar tashin kiyama duk in yan wuta sun ga wuta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce da yan aljanna ko ya ce da mala'iku, kowa ya je ya tsamo mai imani a cikin wutan. Mala'iku zai su ebo masu imani, ɗan laifi ne da shi amma dai mai imani, mala'iku zai su ebo su duk gabaki ɗaya. Ubangiji ya za mu gane su bayan sun nutse cikin wuta, wuta ta shi ci a wajen sujada bai ƙonewa, za ku gane su da goshinsu ko za ku gane su da gwiwoyinsu, duk inda kake sujada da shi bai ƙonewa. To in ka gama sallah ya ka ɗan bubburkin ako dan ko ina, amma goshi, ma'ana yanzu in goshi da tafuffuka da ƙwauri da can gefen yatsu duk bai ƙone ba, ma'ana kai ka gaba ɗaya baka ƙone ba, ma'ana gaba ɗaya ka ƙone ba. To Allah wajen sujada bai, to mala'iku su zo su gani duk su fitar da su, su dawo. Wayannan ne kadai masu imani, su ne kadai ya Ubangiji. To ku je duk mai rabin imani ma a fito da shi, su zo. Masu rabin imani sun fi yawa na yawa da wayannan ne kadai masu wannan ai sun yi kaɗan. Ubangiji su ne, ku je duk mai ko ƙwayar zarra ta imani duk aje a yabo masu ƙwayar zarra ta imani. Wayannan ne kadai masu ƙwayar zarra ta imani. Ubangiji wayannan ne ba, sai arhamur rahimi ne ya damƙa kuma a cikin wutar. Eh, damƙa tabaraka wa ta'ala yanda ya dace da shi. Ba wannan dai kawai motsin jiki ne, amma ba wai an nuna ya Ubangiji ya damƙa sai ya watsa su a wani ruwa na ƙofa aljanna. Sai da ko sun zama baƙin gawayi, yanzu su zama kaman diamond, kaman lu'ulu'u, suna yakutu, suna kyalli. Sai Allah ya rarrata kowa laya sunansa, bajo da ake ta koko wannan abu da sojoji ko mene tag da ake ratayawa ko da sunan mutum da kaza kaza. To sai Allah kowa ya rataya masa. Wannan yan kyautar Allah ne, kyauta ce Allah ya kwaso su da. To duk in sun shiga aljanna, duk an gaza ya ce utaqa'ur rahama, wannan utaqa'ur rahama, wannan yan yantattun Allah ne. To kai ya gani zama Allah ya yanta ka da yawa, Allah ka yanta ba, ba ya kun shiga ba, ba ya bayan duka ba Allah. To arhamur rahimin kenan. Allah mu so Allah, mu bi Allah, alheri ya shirya da mu, daɗi ya shirya da mu. Ubangijinmu ubangijin rahama ne. To afdalur rahim, afdalur rahim, rahama rahamatani, rahama biyu ne, ammatu wa khasatu. Can da muka ce min rahmatina ko fi rahmat, mun yi wannan magana. Rahama ga baki ɗaya, samuwar kama rahama ce, ga kama rahama ce, samuwan mu ma rahama ce. Ubangiji ya kasance ba komai sai tare da shi, kanziya kuntu kanzan makfiya lam ura. Ubangiji taska ce da ba a san shi ba, ama'u ne tabaraka wa ta'ala, ba a san shi ba. Yace sai na so a san ni. Shi ne dai wannan magana ta alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya so a san shi. Tun daga nan muka soma jin daɗin Ubangijinmu, muka soma yadda da Ubangijinmu, muka soma kyakkyawan zato ga Ubangijinmu. Daɗi ya shirya da mu saboda da soyayya ya yi mu, ba da ƙiyayya ba. Fa ahabbtu, sai na so. Mu nan duk da soyayya aka same mu, kuma mun gode wa Allah. Haka take faruwa, kowa ka gani a wajen iyayensa ɗan soyayya ne. Bare ɗan faru wanda dama tsantsan ma ana cikin soyayya ma, soyayyar saurayi da budurwa aka haife shi. Kowa ka gani ɗan soyayya ne. Sannan saboda mu 'yan hutu ne, da daɗi aka yi mu. Inna linsana khuliqa halu'a, da daɗi lokacin da zaka sauka cikin mahaifiyar ɗin nan, ba wani lokaci mai daɗi irin wannan. To don haka mu 'yan hutu ne, 'yan soyayya ne.
'Yan daɗi ne. Don haka wannan shine zahiri. Tun daga nan kaji rahama ta so motsa, ma'anar rahama kenan. Fa khalaqtu khalqan, sai Allah ya ce sai na halitta, na sanu, na sanar da su, na sanu a cikin halitta, na san da an gani za a san ga me su. Duk abin da ka ɗauka ga made in ina ne wannan, made in Ingila, made in kaza kaza kaza. To mu duk yan hadaran Allah ne. Khalaqtuhu bi yadayya, Annabi Adamu. To mu yan hadaran Allah ne, ne halicci halitta. Da wannan halittar aka sani, in ji Allah. Da wannan halitta aka sani, da wannan aka sani. Allah tabaraka ta'ala yana sa hadara ne ta kadai. Me zai san, waye zai san wani? Ama'u ne nan, azal ne nan, zati ne nan, waye zai san wani? Nan ko ai nufin ma ina so a sannin ma ba a yi ba. Hadaratin zati kenan. Sai da aka yi tajalli kuma a hadiya, sannan hadara ta ji kuma ina so a sani. Shi ba a sannin ba tukun duka baki da. Sai dai kuma a hadiya ko rububiya da ake cewa ne duk ɗaya, sunaye ne masu abubuwa. Sai dai hadara ce ta ƙahariyan Allah, jalala ne nan ma. Nan ma la ilaha illallah, ba wani. Tun ma ba a san ma a ce ma la ilaha, ai Nuhu ne ya fara faɗar ta ba, tun ma ba la ilaha illallah. Tun ba uluhiyan ma ka ce Allahu ma tun babu. Wannan ma ai suna ne, sifa ne. Tun ma babu sunan ba sifan ma duka baki ɗaya. Sai mai hu ka ce hu, hu ɗin ma tun huwiya, tun hu ɗin ma babu. Sai mai, sai shiru, sai shiru. Dama waye ilahun kenan, wajen ɗumaucewa. In za ka magana wajen Allah ya ka, sai na Ali ya ce magana cikin Allah nukuɗa ɗigo ne kawai, jahilai suka faɗaɗa shi. Ɗigo ne kawai jahilai suka faɗaɗa abu. To ba zai faɗaɗu ba. In ka ka faɗaɗa ma, daɗa rikirkicewa ma za a yi, kai kai ɗin ma ka rikirkice yadda ba ka iya ba. Ahadiyya ko rububiya da ake cewa ƙahariya ne na Allah, nan ma ta hadara ba ta tajalli da komai sai da zatinta, amma dai an ɗan sassauta. Ai ƙahariyan ma sifa ce. Da ai ba zancen ƙahariyan ma ko rashin ta ko kaza kaza kaza, huwiya ne kawai, ɗamsu ne da ama, sahaku ne da mahaku, dakku ne da dakku dakku. Eh mana, kaza. To, ina za a yi magana? Amma yanzu a cikin ƙahariya kuma ga ƙahariya, a ya ce an yi ƙahariya, amma nan ma babu. To kuma sai Allah ya, sai rahama Allah ta riga. Fishe wa rahamati sabaqat ghadabi, hakika muhammadiyya kenan. Sai ta kuma sai ta danne, ma'anar sabaq ta danne Muhammadu Rasulullahi, aikin ya fara. Wata sifa ta danne wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga kan nefa kuma abin ya fi ƙarfin ta aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Tabaraka wa ta'ala shine arhamur rahimin, mafi jin kan masu jin kai. Rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ita ta danne ƙahariyarsa, ita ta danne fushinsa, sai wahidiya ta danne ahadiya. Ahadiya ce amma kuma ta yi zani da wahidiya, sai wahidiya kuma ta danne ahadiya. To nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifantu ya ambatu da sunaye kyawawa da sifofi kyawawa, shine Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, tabaraka wa ta'ala jalla jalalu. Kai shine Allahu, jam'iyyar duk wani suna ma. Waye Ar-Rahman? Ka ce Allah. Waye Al-Maliku? Allah. Waye Al-Qudus? Allah. Waye kaza kaza? Shine abu. Yanzu Allahu nan kowane suna yana ciki. Uluhiyya kenan, wahidiyya kenan. To kuma nan ne tun da ya ambaci kansa Ubangiji, ya yi tajalli a Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu wannan tajalli yana neman Abun bautawa, Allah abun bautawa. To yanzu kuma abun bautawa yana neman masu bautawa, da haka ya zama abun bautawa. To dole kuma wahidiya ko uluhiya dole kuma ta tajalliyatu ga suna masu bautawa. Kuma yana dole aka halicci masu bautawa, ba wai dole akan Allah ba, a'a, dan sunan ya tabbata mai jin kai. Yanzu kuma dole wannan suna kuma ya tajalli wa'inda za a ji kansu duka. Muntakimu mai azabta, dole kuma wannan suna wa'insu tajalliyatu kuma dole ya samu abubuwa duka baki da kaza kaza. To yanzu kuma wannan daga nan kuma abada ta samu kuma tajallin inuwar wannan ahadiya ɗin nan, wahidiya ɗin nan da kaza kaza, shikenan duk wannan tajalliyatu kuma. To duk wannan tajalliyatu an yi su ne da rahama Allah. Ba dan rahama ba mu faru ma ba zai yiwu ba. Kai kun isa uluhiyar ma ta faru, rububiyya wa shi ta bari, ko ahadiya, komai ahadiya shafe shi take duk gaba ki ɗaya. Qul huwallahu ahad, sai me kuma? Allahu samad, yawa an sako uluhiyya duk gaba ki ɗaya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A gani kuma yanzu an zo takalifi da kaza kaza. To rahaman manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun gode wa Allah da aka yi mu da rahaman ma kuma ba a ƙyale mu ba, aka ci gaba da ciyar da mu, aka ci gaba da yanzu an mana rahmatul ijaji samarwa. To kuma yanzu imdadin ma da rahama ake mana. Khalifan Allah ya ci gaba, mu 'yan adam bayan Allah mu ci gaba, mu ci gaba. Ba dan rahama ba da tuni shikenan an nade, amma rahama ce dai har yau take ciyar da mu. Imdadi, mu yi amfani da abin da ake ciyar da mu, istimdadin da amfani da kaza, mu zama kalifofin kuma gidan khalifa. To ga kenan wannan kuma duk dai rahama ce, duk gaba gida duk dai rahama ce. To wai duk da wannan rahama fa rahama ɗaya ce kawai, rahama ɗaya ce. Amma idan muka koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, duk ragowar 99 nan suna nan. To fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka da kafiri ya san da 99 nan, da bai ɗebe tsammani da rahama Allah ba. Sai kai tunani da kafiri ya san da, to da haka babban abin da kan kafiri ya san da 99 nan, saboda girman rahama duk gaba. Inna la yablu al kafiru, kafiri ba zai rambanta ba, amma wa qur rabbi ghfir warham. To fara samu je malam. To inna la yablu al kafiri dai ba zai rama, amma dai ce ne Allah kai gafara kai jin kai, shike nan ka huta, ba ruwanka ba in Allah ne ka Allah ya shirye su dai ka ba wai so ake su ma su shiga wuta ba, a Allah ya shirye su musulunci, shike nan qur rabbi ghfir warham duk gaba ɗaya. Alhamdulillah, da salatul fatih. Allah ka sanar da mu rahamarka, ka sa mu zama rahamarka Allah, mai amfani da rahamarka Allah. Amin. Amin. Alhamdulillah. Ba Shehu.